Idan an yi zaɓen ma, magudi za a yi. #FireForFire. Post.
Wannan wani irin post kake haka? Ka san ana yanayin zaɓe kake irin wannan post ɗin.
To ai zaɓe idan aka yi abu ne ba gaskiya ake yi a zaɓen ba, magudi ake yi.
Abun nan idan ba za ka kwantar da mutane hankali ba, a yi zaɓe a kwanciyar hankali, kar ma ka rubuta komai, ka ƙyale su kawai.
Me zai hana a ɗauke akwatin zaɓen mu ga abin da za su yi magudi da shi? #FireForFire. Post.
Wallahi ba daidai ba ne, Mandela, ka cire abubuwan nan.
Kai!
Mandela.
Ai ba fire for fire.
Zan yi nima hashtag ɗina vote for peace, a zaɓi zaman lafiya. Kana yi, nima ina can ina kwantar da mutane hankali ina yi.
Mu ma'aikata ne daga wajen zaɓe. Da muna zaɓe lafiya ƙalau, sai aka tada tarzoma a wajen zaɓen. To da muka bi muka kama waɗanda tsirarin waɗanda suke tada tarzoma, sai muka gane cewa suna bin wani posting ne da ake a social media. Sai muka daɗa bincike a kai, muka bi location ɗin wajen, sai muka gano cewa wani ne ana ce mai Mandela. A gidan nan kuma location ɗinsa ya nuna mana.
Duk yace aka kai ne na Mandela.
Ah, eh?
Move!
Ah, oh, kana nan, kana kana ji, kana ji. Kana Allah baka, kana ji.
Ka gani ko?
Eh, na gani.
Kaga gode wannan fire for fire da kake, kaga matsalar sa ko? To ni kuma ka ganawa wannan da nake yi a zaɓi zaman lafiya, hashtag ina vote for peace, kaga mutane har addu'a ake mun. Ana ta shi mun albarka, abin da nake yi yana kyau.
Dan Allah ya ba, taimaka min.
Muka je can.
A taimaka min irin wannan.
Tafi da shi. Move.
Dan Allah a taimaka min.
Tafi da shi mana. Za ka yi bayani.
A kaga.
Tafi da shi.